Lionel Messi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ba su fara fafata gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da kafar dama ba. Duba da cewar ƙungiyar ta ƙasar Argentina ta sha kashi a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Saudi Arabia. Tabbas ƙasar Saudi Arabia ta shammaci duniya ko shakka babu, inda ta taka rawar gani kuma har ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina da Lionel Messi har da ci 2-1. Kuma ɗan wasa wato Salim El Dausari, wannan ƙwallo da ya zira ya nuna maka irin rawar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ta taka a wannan kara da suka yi. Amma ba wannan ba, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Saudi Arabia, mai duba na tsanaki dangane da shi, ban sani ba ko kun san shi. Mai horas wanda shine mai horas wanda ya wato jagoranci ƙungiyoyi a nahiyar Afirka suka taka rawar gani a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka, yayin da ya lashe gasar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Zambia a shekara ta 2012, ya sake lashe gasar a shekara ta 2015 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Cote d'Ivoire, ya ɗauki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco.